Assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Samari, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa, idan kana so za ka mallake budurwarka saboda wasu dalilai naka, to albishirinka, ga sirrin mallakar budurwa, ga laƙani na mallakar budurwa mujarrabi da yardar Allah. Saboda wani saurayin za ka ga yana da budurwa, kana son budurwar nan taka, amma kuma ita budurwar taka sai ka fahimci ba ta wani son ka, ba ta wani damu da kai ba, tana jajja maka aji, tana jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ma ba ta ɗauka, idan ka je ƙofar gidansu ma sai ta ƙi zuwa, ko idan ka mata magana ta WhatsApp ma sai ta ƙi kula ka. To kai kuma kana son ta, amma kuma ita tana nuna ma ba ta son ka. To in har kana so ka mallake ta, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji saurayi da kake da budurwa kuma ka tabbata tsakaninka har ga Allah kana son budurwar nan taka da aure, aurenta za ka yi, amma kuma ita budurwar taka sai take nuna maka ba ta son ka, take nuna ma ba ta damu da kai ba, take jajja maka aji, take jujjuya maka baya. Idan ka kira ta a waya ba ta ɗauka, in ka mata magana ta WhatsApp ma ba ta kula ka, in ka je ƙofar gidansu ma ka aika sai ta ƙi zuwa. To kai kuma kana son ta, ka kamu da son ta. To in har kana so ka mallake budurwar nan taka, in har kana so ka janyo hankalinta kanka, in har kana so ka jawo ra'ayinta zuwa gare ka, in har kana so son ka da ƙaunar ka ya shiga cikin zuciyarta, to ka yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin mallaka ne. Yau wannan sirrin in ka san ma ba auren yarinya za ka yi ba, to kar ma ka yi shi. Yauwa, domin wannan mujarrabin sirri ne na mallaka, wanda in dai auren yarinya za ka yi tsakaninka da Allah aurenta za ka yi, to kai wannan sirrin ka ga abin ban mamaki da yardar Allah. Domin wannan sirri in dai ka yi shi akan budurwarka, to sai dai maganar aure, sai dai maganar aure, sai dai maganar aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne insha Allah. Ko kuma a'a, kana tsaka da soyayya da budurwarka, kuna soyayya lafiya lafiya, sai wani wanda ya fi ka kuɗi ya zo ya nuna yana son ta, ta karkata kan wancan. To in har kana so ka dawo da hankalinta kanka ta rabu da wancan, to ka yi amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin mallaka ne mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan namiji saurayi kana so za ka yi wannan sirrin domin ka ga ka mallake budurwarka, to shi wannan yadda ake yin sa shine, da farko dai za ka tanadi farar takarda wanda babu zane a jikinta, sannan kuma za ka samo tawada. Bayan ka tanadi farar takarda, ka tanadi tawada, to kuma sai ka tafi jeji. Idan ka je jejin nan, to sai ka nemo itacen lalle. Idan ka samo itacen lallen nan, yana ɗanyensa za ka feƙe shi ya zama alƙalami, yana ɗanyensa. Kana dawowa daga jeji sai ka feƙe shi yana ɗanyensa ya zama alƙalami. Kamar yadda ka ga an yi wannan rubutun, to kai ma haka za ka rubuta a jikin farar takarda.
To za ka saka sunan budurwar taka ne a cikin abubuwa da aka buɗa guda biyun nan, amma kai ban da sunanka, iya sunanta kawai za ka saka. To bayan ka saka, sai ka naɗe wannan takardar, sai ta zama laya. To idan ta zama layan nan, za ka ajiye ta sai ƙarfe 1 na dare ya yi. Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, to sai ka tashi, sai ka yi alwala. Idan ka yi alwalan nan, to za ka yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ka karanta Fatiha, sai ka karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan ka yi sallama, sai ka yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan ka yi, to sai ka ɗauko wannan layar, sai ka ɗaura ta a saman carbinka. Idan ka ɗaura ta a saman carbinka, sai ka ɗaga hannayenka sama, sai ka faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan ka faɗa, sai ka ƙudurta niyya, sai ka faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin makisina fihi abada da niyyar Allah budurwata wance", sai ka faɗi sunan budurwar taka. Da niyyar Allah ya mallaka maka ita, Allah ya janyo hankalinta kanka, Allah ya jawo maka ra'ayinta zuwa gare ka. Allah ya jefa sonka da ƙaunarka cikin zuciyarta, Allah ya lulluɓe zuciyarta da sonka da ƙaunarka. To haka za ka yi, sai ka yi wuridin makisina fihi abada 3000. To ana yin sa ne kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ka samo zabi guda huɗu manya, sai ka zo sai ka yanka, sai ka gasa, sai ka rabar wa almajirai sadaka. Wannan ita kuma wannan layar za ka je jikin randa ta ƙasa ka tona rami, sai ka binne ta. Wannan sirrin in dai auren yarinya za ka yi, da ka gama shi sai dai maganar aure in sha Allah.